لله ما في السماوات وما في الأرض، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر والتأتي بنظرة تأتي لنا بظهر. Alhamdulillah, muna gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala da ya raya mu ya kama irin wannan rana mai sirri mai albarka. Yau muna Litinin 1 ga watan Ramadan, hijira Annabi alaihi salatu wassalam shekara ta 1445 bayan hijirarsa daga Makka zuwa Madina, alaihi afdalus salati wa atammu taslim, wacce ta daidai da 11 ga watan uku na miladiya 2024. Cikin wannan babbar mu'jiza ta sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, idan ba a manta ba, a bara mun kwana a ƙarshen suratul munafiqin ko suratul munafiqun. In an karanta suratul munafiqun yayi, in an karanta suratul munafiqina yayi, duka dai magana ce ta malaman nahwu. A ita suratul munafiqin da muka kwana a cikin ta a bara, sura ce mai jeri ta 63 adadin shekarun manzan Allah. Wato 63 shekarun manzan Allah sallallahu alaihi wasallama kenan a duniya. Saboda haka sashen wasu sun yi istinbadin wannan sura a cikin rayuwar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. To wannan sura kuma da za a tashi sai take magana akan waɗanda ba su yarda da manzan Allah ɗin ba, kamar munafukai waɗanda sun zo ga su ga manzan Allah, amma zaman su da manzan Allah bai amfana da su komai ba, bari ma a wuta a can ƙarƙashin ƙasa a sa su. Innal munafiqina fi darakil asfali minan nar. Wannan sura ita ce Suratut Taghabun. Ita sura ce makiyya. Idan ba a manta ba, surorin da muka wuto dukkan su madaniyai ne, to amma ita wannan makiyya ce, wato tana da aya 18, tara biyu kenan. Menene at-taghabun? Wato kaman kada gwanjan kayan mutum, kaman wanda ya ci bashin gwamnati ko makamancin haka, a kada gwanjan kayansa a yi masa wasoso. To filin tashin alkiyama Allah ya kira wannan rana ranar kada gwanjan kayan wasu a baiwa wasu. Wani ya zagi wannan, ya cuci wannan, ya zubar da jinin wannan, ya yi kaza, ko da ya je da sallah da azumi da waye, duk sai ya ɗiba a raba mutane. Shine at-taghabun, wato da Hausa ana kiransa kamunga. Allah tabaraka ta'ala bayan basmala da sunan Allah mai rahama mai jin kai, Allah ya ce yusabbihu lillahi ma fis samawati wa ma fil ard. Ma fis samawati wa ma fil ardi, abin da yake cikin sammai da ƙasai. An yi tagaliba ne li ghairil aqil, an ce ma duk wani abu, har man din ta shiga ciki. Duk abin da yake sammai da ƙasai yana yin tasbihi ga Allah. Dama irin waɗannan surori akwai wadda ta zo da siga ta fi'ili mubari'i kamar wannan yusabbihu lillahi, yana yin tasbihi ga Allah. Akwai kuma sabbaha lillahi, ya ma yi tasbihin ga Allah. Akwai kuma wadda ta zo da fi'ili amri kamar sabbih isma rabbikal a'la. Duk surorin sun zo da irin wannan na tasbihi. Abin da yake samai da ƙasai yana tasbihi ga Allah. Kullu ma fi samawati wa ma fil ardi jamadan wa namiyan, sandararru da abin da yake ci gaba wa hayyan da rayayye suna yin tasbihi ne tasbihan mustamirran, tasbihi mai ci gaba, mai continuity, ba yankewa, yana ci gaba bil lughatihi, komai yana yin tasbihi ne da lugarsa. Ko da kaga abu yayi tsit, tasbihi yake yi wannan abu. Da sandararre da mai motsi yana yin tasbihi ne allati ya alamu Allahu tabaraka wa ta'ala, Tasbihin da Allah ya san me wannan halitta take yi. Allah shi ya san yaran halitta gaba ɗaya. Ko da abu kana kallon sa najasa ne, to shi dai wannan abun ma ne. Shi sa wata sura, wata aya a cikin suratul Isra'i, aya ta 44, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce tusabbihu lahu samawati sab'u, sammai bakwai suna tasbihi ga Allah, wal ardu, kasai bakwai suna tasbihi ga Allah, wa man fihinna. Nan kuma sai kawo tagari tagaliban lil aqil, da abin da yake sammai da kasai din. Sai Allah ya ce kai bari ma a yi ta ta ƙare kawai. Wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdi, ai babu wani abu sai yana tasbihi ga Allah. Saboda haka so da yawa a nan ɓangaren malaman tauhidi, shi lamarin tauhidi ba da hankali ake gano lamarin Allah, da imani ne. Idan aka ce Allah Tabaraka wa ta'ala yana ko ina, wanda zai ce har gurin kazanta, to wace kazanta ce kai a ganin ka kazanta? Iyakacin dai kazanta ka ce bayan gari, iyakarta kenan. To ita kuma aya ta cikin suratul Isra ta ce wa in min shay'in, babu wani abu illa yusabbihu bihamdihi, sai yana yin tasbih. Har abin da kake ganin kazanta ne, domin shay'un ne wannan abin, ai shay'un ne. Ko kazanta ba shay'un bace? Ai ba wani abu sai yana tasbihi ga Ubangiji, yana gode masa. Sai Allah ya ce walakin la tafqahuna tasbihahum, sai dai ba kwa gane tasbihinsu. Saboda haka abin da kaga ya tsit da mai motsi da najasar da kake gani najasa ce, a'a, kai ne a gurinka najasa. Wala Allah special din abincin da kake gani ya fi komai gyaruwa a gurinka. Mala'iku yanda kake ganin ba haya haka suke ganin wannan abu, yanzu ba sa ci. Kai ma najasa da kake gani a gurin agwagwa, ai ta kwana gidan sauƙi yawa, ko kuma tsutsar da take cikin wannan najasar, ita wannan abincinta ne kuma tana da rai. To da tsutsar da najasar duka shay'un ne, tunda Allah ya ce wa in min shay'in. Shi yasa idan za a ɗora mutum akan gwadaban tauhidul kirami, sai a fara masa yare da shay'un, shay'un, shay'un. La ta'alu juhudaka bi nailil irfan, idan tara ajiba qurbir Rahman, yadhhabu min shay'in ala shay'in lada shay'in wa qabl wa ba'd sarmada. Wa iqa jibta fi ziyadil iman fatubna suhan ardu fanha, ardu fanha isan shay'un kenan. Wa abudu rabbuka, wa abudu rabbaka hatta yatiyaka yaqin, wato shay'un kenan. La tushrik bihi shay'an, kar ka tara wa abudu Wa abudullahi wa la tushriku bihi shay'an, ku bauta wa Allah, ku tara komai, shay'un aka ce.
Wa'budullah.
Saboda haka wannan shay'un jigo ne na tauhidi, amma fa tauhidul kirami da shay'un ake magana. Shi za nan Allah ya ce in min shay'in, babu wani abu illa yusabbihu bihamdi, sai yana tasbihi da godiyar Allah, walakin sai dai la tafqahuna tasbihahum, ba kwa iya gane tasbihi. Shi Allah yana ji ne, yana ganewa. Innahu kana haliman ghafura, shi Allah mai haƙuri ne, ko da wani ya musanta, yayi sharri, yayi kazafi, Allah mai haƙuri ne. Ilimin shi mai musu ne iyana iyana. Saboda haka a nan wannan sura sai ta sake takaririn waccan wato aya, ma fi samawati ma fi lahul mulku, mulki na Allah ne, wa lahul hamdu, godiya ta tabbata ga Allah. Allah Tabaraka wa ta'ala lahul mulku wahda, Allah mulki nasa ne shi kadai, wa lahul hamdu, godiya haka fil ula farko, wal akhirah da ƙarshe. Huwa ala kulli shay'in qadir, shi mai iko ne akan duk abin da ya so sha'ahu, wala ala kulli shay'in sha'ahu laqadir. Allah mai iko ne akan komai in ya so yin abu. Lamma kana huwal maliku, yayin da Allah ya zama shine mai mulki, wa af'aluhu hamida, to ayyukansa ko ababan godewa ne. Da kitaba zalika, to cewar ayyukansa ababan godewa ne, wannan ya hukunta an yakuna qadiran ala kulli shay'in, ya zama shi mai iko ne akan komai. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce
هو الذي خلقكم فمنكم كافر ومنكم مؤمن والله بما تعملون بصير.
Huwa allazi khalaqakum, shine wanda ya halicce ku, faminkum kafirun, A cikin ku akwai kafirai wanda tun azal Allah ya kaddara su ba za su musulunta ba, za su sallama Allah. Wa minkum mu'minin, a cikin ku akwai mu'minai wanda Allah ya kaddara a cikin imani za su rayu bayan maganar musulunci. Fi asalin hilqa, tun asalin halitta, thumma yumituhum, sannan ya kashe su, wa yu'iduhum, ya dawo da su, ala zalika, akan haka. Qassama al-khalaiqa kismaini, Allah ya raba halittu gida biyu, haƙula ilal jannati wala ubali, tun azal kenan. Ƙudura ta azaliya ta ce waɗannan ‘yan aljanna ne, duk abin da za su yi sai sun shiga aljanna. Wa haƙula ilal nari wala ubali, waɗannan kuma ‘yan wuta ne tun azal, ba ruwana, in ji Allah. Ko da kuma mutum ya zo yana rayuwa a musulmi aka haife shi, ya musulun da ya yi ibada, idan wancan littafi na azal daman ɗan wuta ne mutum, sai ya yi aikin shiga ɗan wutan dab da mutuwarsa. Dama ai hadisi manzo Allah bai ya ko wanda Abdullahi dan Mas'ud yake cewa haddathana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama wa huwa as-sadiqul masduq, inna ahadakum yujma'u khalquhu fi batni ummihi 40 yawman nutfatan, thumma yakunu alaqatan mithla dhalika, thumma yakunu mudghatan mithla dhalika, thumma yursalu ilayhi al-malaku fayunfakhu fihi ar-ruh wa yu'maru bi arba'i kalimatin bi katabi rizqi, har zuwa da ƙarshen hadisi. Ma'ana hadisin yana nuna mutum tun azal dai an rubuta ɗan aljanna ne ko ɗan wuta ne shi. Ko da mutum yana aikin alheri, in dai ɗan wuta ne sai ya aikin shiga wuta a ƙarshe. Ko da mutum yana ta'asa, yana taɓargaza, yana kafirci, in ƙudura ta riga ta gabatar da cewar tun azaliya shi ɗan aljanna ne, a ƙarshe sai ya yi aikin da zai shiga aljanna. To Allah ya kaddara mutum azali mu yan aljanna ne a furan manzo Allah. Shine wala ubali, ba zan damu ba. Warada ya zo fi riwayatin, a wata riwaya lil Imam Ahmad, hadisi ne wanda Imam Ahmad ya fitar da shi, an Abdurrahman bin Qatada, daga Abdurrahman dan Qatada as-Sulami, annahu qala, Abdurrahman dan Qatada as-Sulami ya ce, sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama yaqulu, inna Allah azza wa jalla khalaqa Adama thumma khalaqa al-khalqa min dhahrihi, wa qala ha'ula'i fil jannati wa la ubali, wa ha'ula'i fil nari wa la ubali. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce Allah tabaraka wa ta'ala ya halicci annabi Adam, sai ya riki zuri'ar annabi Adam, mazansu da matansu, ma'ana a tsakan annabi Adamu Allah ya ware su, ya ce waɗannan ‘yan aljanna ne na gama, waɗannan ‘yan wuta ne na gama, ba zan damu ba, shine ba ni da wata damuwa. Wa ƙala ƙa'ilu, to wani sai ya tambayi manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya ce, ah, to ya Rasulullahi, idan har kudura ta Ubangiji ta azaliya ta hukunta cewar waɗannan ‘yan wuta ne, ba abin da za a yi su shiga aljanna da yanda za a yi. Waɗannan kuma ‘yan aljanna ne, ba yadda za a yi su shiga wuta, ba yadda za a di yanda aka yi. To, in haka ne, sallah da azumi da zakka da aikin ibada a daina ma. Kaga tambaya ya gwari gwari dan mu gane. Ah, to an ce mutum duk ibadarsa in an kaddara ɗan wuta ne tun azal sai ya shiga wuta. Duk tabargazan mutum da sharholiyarsa idan ɗan aljanna ne sai ya shiga aljanna. Sahabun nan bai yi nauyin baki ba sai ya ce, to ya Rasulullahi, in haka ne kawai kowa ya kwanta mama, kowa ya zauna kawai shikenan. Kaga kamar tambayar ai tana yana da gaskiya. Amma gaban manzon Allah ya zo sai a gaya masa ya yanda abin yake. Qala, sai manzon Allah ya ce da shi wannan sahabi ya ce, dan me za a yi aiki kuma kenan, me hikimar yin aiki? Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ya ce, ala mawaqi'il qadar, shi aikin akan kaddara yake tafiya. Shi aikin akan kaddara, wannan Allah ya so ya sa shi aljanna sai ya kimsa masa aikin yan aljanna, kuma ya kashe shi a cikin aikin yan aljanna. Allah ya kaddara ma cikin haka. Wannan hadisi ne a cikin Musnad na Imam Ahmad, musnadin nan na mutanen Sham, hadisin nan na Abdurrahman dan Qatada As-Sulami, hadisi ne na 17,000 daidai. Bayanin wannan hadisi ya gabata tun a cikin darasi na 16 da darasi na 20 da darasi na 45. To wannan kenan. Faja al khalaiqu, sai halittu suka zo, na kuma cikin matanin littafi. Sai halittu suka zo kenan ala ismaini, akan rabo gida biyu, kafirun wa mu'min, akwai kafiri akwai mu'mini. Rufi'atul aqlam wa jaffatus suhuf, kuma an riga an ɗauki alƙalama a wannan tuntuni fa, takardu sun riga sun bushe tuntuni. Shine nan da takarin ya kawo Yake cewa rufi adala kalamu wajen fitu su shi ma tarafin min hadisin, tarafi ne, wani yanki ne daga wani hadisi a akhrajahu Tirmidhi, wanda Imam Tirmidhi ya fitar da shi an Ibn Abbas, daga Abdullahi dan Abbas, a cikin kitabun nan na Kiyama da Raqa'iq da warqu hadisin 2440 daidai. Bayanin wannan hadisi ya gabata a cikin wannan tafsiri na Fira da tafsiri tun a cikin darasi na 15. An sake maimaita wannan hadisi a cikin darasi na 18 da darasi na 20 da darasi na 24 da na 26 da na 34 da na 47. Duk an yi bayanin wannan hadisi wanda Abdullahi dan Abbas ne yake bayan manzon Allah, in ba a manta ba. Hadisi ne wanda Abdullahi dan Abbas yana bayan manzon Allah, ya ce kuntu khalfan nabi sallallahu alaihi wasallama, qala ya gulamu inni uallimuka kalimatin ihfazillaha yahfazka, ihfazillaha tajiduhu amamaka, wa fi riwayatin tajiduhu tujahaka, idza sa'alta fas'alillaha wa idza ista'anta fasta'in billah, wa alam anna al-ummata law ijtama'at ala an yanfa'uka la yanfa'uka illa bi shay'in qad katabahu Allahu laka, wa in ijtama'u ala an yadurruka bi shay'in lam yadurruka illa bi shay'in qad katabahu Allahu alayka, rufi'at al-aqlam wa jaffat as-suhuf.
Saka alkhairi.
Haka wannan hadisi ya ce wajen fata so da mutane, ya ce ya kai yaro, ka kiyaye Allah, Allah zai kiyaye ka, ma'ana ka bauta Allah ta rabu ila lafi rakhai ya rabu ka bi shi daidai. Kuma ya gaya masa cewa da mutanen duniya za su tattaru su magoya bayan ka ne da su taimaka maka da wani abu, ba za su taimake ka da komai ba sai abin da Allah ya rubuta zai same ka wannan abu. Da za su taru su ce za su ture ma wani abu, ba za su iya ture ma komai ba sai abin da Allah ya kaddara. Kuma rubuta an rufe ajal kalamu, an ɗauke alƙalma, wajen fatin su takardu su riga sun bushe. Wannan hadisi ne wanda Abdullahi dan Abbas ce manzo Allah ya gaya masa shi wallahu bima ta'maluna basirun, Allah mai gani ne da duk abin da kuke aikatawa. Na'am.
خلق السماوات والأرض بالحق وصوركم فأحسن صوركم وإليه المصير.
Shi dai Allah dai da aka ce yusabbihu lillahi nan, magana dai akan Allah, Allah, Allah. Shi Allah tabaraka wataala khalaqa samawati, ya halicci sammai, wal arda, da kasai. Muna cewa kasai saboda ana kawo ifradi ne na ƙasa a cikin Alqur'ani, amma su ma bakwai ɗin ne, wa min al ardi lahunna tana can gaba. Saboda haka Allah ya halicci sammai da kasai bil haqqi, ba da wasa ba. Wasawwarakum, ya suranta ku, ya tsara ku. Wa laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim, ko makamacin irin wannan. Dan adam shine halitta da yafi kowa tsari. Shi Allah ya ba ci gaba dan adam. Yanzu dan adam kullun ta dauri yake yi na ci gaban duniya. Dan adam kullun gaba yake, ba baya yake. Ko da wasu al'umma suna ganin ƙasar su baya take yi, amma Allah bai rakaba dan adam dan ya ci baya ba. Kar ku tuhumi kowa, ku tuhumi kanku. Duk mutanen da suka ga baya suke ci, to ba daga tsarin Allah ba ne. Shi tsarin Allah, ɗan adam gaba ɗan adam yake ci kullum, baya baya. Ala sabilil misali, mun sha buga misali, idan ka ɗauki zaki ko damisa an a daji, in za su kama barewa ko za su kama wata dabba da suke turmushewa su ci, har yanzu a guje suke binta. Zakin shekara 1000 da ya mutu, in ya dawo a yanzu, ɗan yanzu ma bi yake a guje. Kakansa na shekara 1000 bi yake a guje. Har yanzu bai samu dabara da zai harba ba. Kuma idan sun bi sun turmishe, har yanzu zakin shekara 1000 bai san iyanka ko ya dafa ko ya gasa ko ya soya, bai san wannan ba. Shi ma na yanzu bai san ya gasa ko ya soya ko ya dafa, bai san wannan ba. Amma ɗan adam fa, ɗan shekara 100 in ka ɗauko shi zai gan shi bakwara bakware. A sa kayan a wasu abubuwa an samu ta ɗauri, an samu ta ɗauri nan nan nan, ba wai da nisa ba, da za ka dawo da masu sai da kasa-kasai masu zare, kasa a kan keke suke tafiya ko akan babur, ana runkun-runkun da caja, da canja take ko caja caja canja canja irin katuwar kodan nan. Wannan gaba ɗayan jarinsa a yanzu an sa shi a memory. Kaga ɗan adam ya ci gaba da sauran irin wannan. To saboda haka ɗan adam ci gaba yake. Duk wata ƙasa ko duk wata al'umma da ta ga tana ci baya, daga gare ta ne, daga gare ta ne. Amma Allah bai yi ɗan adam dan ya ci baya ba, ya yi masa sura, wa asana suwarakum, kuma ya da sura. Ɗan adam in ya ga dama ya rarrafe, in ya ga dama ya ja ciki, in ya ga dama ya tafi a tsugune, in ya ga dama ya tafi a guje.
Yau ɗan adam sama ma yake shawagi, ya bi sama ya yi ta maganganu da magana sama sama sama, tun daga lokacin Kungo Apollo 11 ɗin nan wanda wani mawaƙi masa waƙa. Ɗan adam ci gaba yake. Saboda haka dai halittar ɗan adam, ko da ka ga wata halitta ta burge ka, an yi mata ado, ai akwai tsuntsaye waɗanda aka musu ado. Ala sabili misali ɗawis, duk kwalliyar ɗawisu dan ya burge ka, da za a ce to a mai da kai shi haka ki a ba yau burge ka ba, in kana so sai a mai da kai ɗawisu. Kaga kenan ka bi shi ci gaba. To shine abin da wannan aya take nunawa. Wa ahsana suwarakum, ya kyautata surorinku, iz ja'ala shakalal adami ahsanal ashkali, tunda ya sanya kalar dan adam da zubin sa ya zama kyakkyawa. Wa ilayhi al-masir, makoma zuwa ga Allah take.
يعلم ما في السماوات والأرض ويعلم ما تسرون وما تعلنون.
Ya alam ma fi samawati, yana sanar da abin da yake sama.
والله عليم بذات الصدور.
To ya alam ma fi samawati wal ardi, yana sanar da abin da yake cikin sammai da ƙasai. Wa ya'lamu ma tusirruna, ya san abin da kuke ɓoyewa, wa ma tu'linuna, da abin da kuke bayyanawa. Wallahu alimun, Allah masani ne bi zati sudur, da abin da yake cikin kiransa, ba ƙirji ɗaya ba. Sadaru shine ƙirji guda ɗaya, amma jam'i ne na kirazza, jam'in su ba kirjina. Yana sanar da abin da yake cikin kirazza, bima fiha min al-asrari, da abin da yake cikin kirazza na daga sirrorin da masu kirazan suka ɓoye, wal mu'taqadati, da kuma abin da ta kudiri na tauhidi ko kafirci ko munafinci. Allah ya ce:
ألم يأتكم نبأ الذين كفروا من قبل فذاقوا وبال أمرهم ولهم عذاب أليم.
Wannan kafiran Makka ake gayawa, kuma al'ibratu bi ummi lafazi, kamar yadda muke faɗa, la bi khususus sababi. Abinda ake nema a karanta wa ɗan adam labarin wane yayi imani ya gama lafiya, wane yayi kafirci bai gama lafiya ba. To sai kai sai ka canki hanyar alhairi. To shine abinda Allah tabaraka wa ta'ala yake gaya manzo Allah ya gaya kafirai: alam ya atikum, ya ku kafiran Makka, labari bai zo muku ba ne? Alam ya atikum da ba'ul ladina kafaru, labarin waɗanda suka kafirci shin ba ku sani ba ne? In ba ku sani ba, bari mu ba ku labari. Sun ja da annabawan zamaninsu, ba ta karke musu da alheri ba. To kuma a hirɗinku al'amarin manzon Allah shine alam ya tukum da ba'ul ladina kafaru min qablu, kafin zuwan manzon Allah, ma hamalakum alal istimrari alal kufri. In ba ku san labari ba, to ku ji me yasa kuke ci gaba da kafirci ne. Alam tasma'u habara man qablakum, ba ku sami labarin waɗanda suka zo kafin ku ba, minal kufar, da kafirai? To me aka yi musu? Wato abin da suka yi, fazaqu wa bala amrihim. Waɗannan kafirai sun yi kafirci, sun karyata annabawansu, sai suka ɗanɗana sakamakon al'amarinsu, azabar lamarinsu, wato suka ɗanɗani sakamakon lamarin kafircinsu. Walahum fil akhirati azabun alimun, kuma a lahira suna da azaba mai zafi. Kullum abin da Alqur'ani yake faɗa dai, kamar yadda muke ta maimaitawa, duk labari idan aka ce wani ya bi wannan hanyar, amma da ya bi, yan fashi sun kashe shi, ko sun sace shi, ko kura ta cinye shi, ko zaki ya cinye shi, hanya guda biyu ce. Aka ce wannan hanya in ka bi ta, ita ce za ka je lafiya lafiya, ba zaki, ba kura, ba yan fashi, babu yan kidnapping, babu kowa. Yanzu kana da hankali sai ka ce wannan ba ai ikitifa'i kawai za a gaya ma. Eh, ai ikitifa'i za a ma. Shi Alqur'ani haka yake, saboda larabci ne, ba sai ya ce wannan hanyar in ka bi ta da shari wannan a sai a yi ma ikitifa'i, ko kuma lokacin da za a yi bayani din, inna adana sabila in ma shakiran wa in ma kafura. Amma da yawa shi Alqur'ani ikitifa'i yake yi, sai ce in ka bi kaza shikenan, kar ka ce ɗayan fa. Hai masu wato kawo farin ciki na wajen ƙuruka ta ƙistoshi ko ta labarai, sun ce akwai wani mutum da ya aure wata mace, bazawara ce. Da ya aure ta, ranar da aka yi daren farko ya zo, to da gari ya waye sai ta ɗebo masa huluna kamar guda biyar. Ta ce wannan namijina ne da ya aure ni, bai yi kwana bai daɗe ba sai ya mutu.
Mijina na farko, kaga hularsa kenan. Sai ta sake nuna ta wannan ta biyu, mijina na biyu, shi ma da na aure shi ba a daɗe ba sai ya mutu. Na uku ma kaga hularsa, na huɗu ma kaga hularsa, na biyar ma ya kasa ɗena yi. Saboda haka ta shiga cikin ɗaki, sai ya ɗauki takarda ya rubuta, sai ya bar hularsa, ya ce wannan kuma ta mijinki ce da ya ji wannan labarin ya ɗere. Kaga nan gaba zai ci tsoron. To wannan shine abin da Alƙur'ani yake cewa labari bai ishe muku ba. Kaga shi ya je mata, kaga nan gaban ta aure ne, in ta aure na bakwai, wannan za ta ce ɗayan da na gaya masa shi kuma sai ya gudu. Kaga shi ma yana da hankali, shi ma sai ya san fe. To shine abin da Alƙur'ani yake cewa labarin kafirai bai zo muku ba, su fa ga abin da ake musu a duniya, sun ɗanɗani kuɗarsu na kafircin da suke yi, kuma a lahira suna da azaba mai zafi. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce
ذلك بأنه كانت تأتيهم رسلهم بالبينات فقالوا أبشر يهدوننا فكفروا وتولوا واستغنى الله والله غني حميد.
Labarin nan bai zo muku ba, a yanzu labari ya zo muku. Me ya jawo suka dandana bala'in azaba? Zalika, dalilin azabar da aka yi musu suka wulaƙanta tun a duniya da kuma ta lahira, bi annahu, yanda lamarin yake, kanat ta'atihim rusuluhum, manzanninsu ne suka zo musu da gaskiya, kamar yadda Annabi Muhammad ya zo muku. Su ma abin da yasa suke ga bala'i, kanat ta'atihim rusuluhum, manzanninsu ne suka zo musu bil bayyinati, da hujjoji, al hujjaju zahirati ala al iman, hujjoji waɗanda suke bayyanannu akan imani. Faqalu, ne suka ce, abasharun yahduna na, mutum ne zai shirye da mu? To da kuke so ya shirye da ku? Faqalu ma li hadha rasuli yakulu ta'am wa yamshi fil aswaq yusi laula unzila alaihi malakun wa yakuna ma'ahu nazira. Kullun abin da ya halaka kafirai, su ga annabi su ce wannan mutum ne, dan wane jikan wane ne, yau a gaban mu aka haife shi, a gaban mu ya taso, ina ma dai kaza. To su ma minkirai dai akan haka suke. Abin da ya halakar da kafirai shi ke halakar da munkiri, ya raina baiwar da Allah ya wa wani, ya dinga ganin to dan wannan kuma akan lamarin shari'a ake wannan. Amma idan a mulkin zahiri ne ko dukiya ta zahiri, mutum in ya ƙi ji ba zai ki gani ba. To dama akan lamarin imani ne suke cewa abasharun ya haduna na, shin yanzu mutum ne zai zo shi ya shirye da mu? Allahu yursilu, yanzu Allah, Allahu la yursilu illa basharan, Allah ba zai aiko kowa ba sai mutum. To kuke so a turo muku? Shi mutum shi ne halifar Allah bayan kasa. Duk wani aiki da Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa duniya ta ci gaba, mutum ne wakilin Allah. La yumkinu, suka ce san ba zai yiwu ba a ce a turo mutum, an ya kuna basharun rasulan, ba zai yiwu a ce mutum ne zai zama manzan Allah. To haka suka dinga yi, abin da Allah kenan fa kafaru, sai suka kafirce, wata wallau, suka juya baya daga imani. Wastaghana Allah, Allah ya wadata da su. Su din me? In takfuru fa inna Allah ghaniyun ankum. In ma kun kafirce, Allah ya wadata, sai zo da wata halitta sabuwa. Shine wastaghana Allah an imanihim, Allah ya wadata daga imanin su. Wallahu ghaniyun, Allah mawadaci ne daga halitta ma gaba ɗaya, ba masu tsiraru. Hamidun, abun godiya ne shi Allah a cikin ayyukansa.
زعم الذين كفروا أن لن يبعثوا، قل بلى وربي لتبعثن ثم لتنبؤن بما عملتم وذلك على الله يسير.
Za'amal ladina kafaru, kafirai sun riya, suna ganin sun yarda da tunaninsu cewa su ɗinnan lan yub'athu, ba za a tashe su ba. Daman kafirai ba sa inkarin mutuwa ne, ba wani wanda zai inkarin mutuwa. In ma bai mutu ba, babansa ya mutu. In babansa bai mutu ba, kakansa ya mutu. In kakansa bai mutu ba, kakan ubansa ya mutu. Sai dai an gano kagaji mutuwa, mutum dan mutuwa jikan rasuwa kenan. Su abin da kafirai suke shakka kawai tashi. Da kuma ya Allah ya kawo misalin damuna, ƙwaya tana bushewa, ƙwayar ciyawa ba shuka ta ake ba, amma in rani ya zo ba ita, amma da an yi ruwan damuna sai ta taso. To Allah da ya tashi busheshiyar ƙwayar ciyawa da damuna, Kuma in kaka ta zo ta bushe babu, kuma ya sake dawo da ita. To dan adam kuma ma khalqukum wala ba'thukum illa ka nafsin wahida. Saboda haka za'amal ladina kafaru, kafirai sun riya cewa Allah yi wa su ba za a tashe su ba. Qala al-kafiruna innal ba'tha la yaqau. Su kafirai sun ce magana tashi dai ba ita. Qul bala, ka ce ba haka ba ne ya Rasulullah. Wa rabbi, na rantse da Allah, billahi allazi la ilaha illa huwa, la tub'ahunna, sai an tashe ku a saman jalilu. Allah ne ya rantse ya koya wa annabi shi da nan da Allah ya ce wa rabbi, annabi yake koyawa. Ai Allah ba shi da Allah, Allah shine Allah.
Allah.
Allah ba shi da Allah, shi Allah shine Allah. Ko ba haka yake? So da aka ce wa rabbi, ya ce nan Allah ya rantse da tuba sunna, wallahi sai an tashe ku a kasabar jalilu annal mauta sayuba sunna. Allah maɗaukaki ya rantse matattu za a tashe su yawmal qiyama, a ranar kiyama. Allah ya ce thumma latunabba'unna, kuma wallahi sai an ba ku labari bima amiltu, da abin da kuka aikata. Wa zalika ala Allah yasir. Tashi a tambaye ku mai sauƙi ne a gurin Allah. Eh, mai sauƙi ne. Allah ya ce
فآمنوا بالله ورسوله والنور الذي أنزلنا والله بما تعملون خبير.
Abin da dai ake nema a gare ku, kuna so ku rayu lafiya ku gama lafiya, fa aminu, ku yi imani billahi da Allah, wa rasulihi da Muhammadu Rasulullah Ku yi imani da Allah, ku yi imani da manzon Allah da Muhammadin sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wan nuril ladhi anzalna, ku yi imani da hasken da muka saukar tare da manzon Allah, shine alqur'ani. Wallahu bima ta'maluna khabirun. Allah masani ne daga abin da kuke aikatawa.
يوم يجمعكم ليوم الجمع ذلك يوم التغابن.
Muna ba ku tsoro, idan ba ku imani da Allah da manzon Allah ba, akwai ranar asara. Yawma yajma'ukum, ranar da Allah zai tattaro farko da ƙarshe, kowa sai ya zo. Li yawmil jam'i, ga ranar tattaruwa. Yawmul jam'i wa yawmul qiyama, ranar tattaruwa ita ce ranar tashin alƙiyama. Zalika yawmut taghabun shine sunan surar. Wannan sura, wannan rana ita ce ranar wato at-taghabun, wato kada gwanjan kayan mutane, wanda ya zagi wancan ya cuci wancan, kamar da muka yi magana, ko wanda daman kwata-kwata bai je da imani ba, shine ranar kamunga. Yawmun rana ne, rana ce wadda za ta zo, kada in zazzaganci a cikin karatun.
Na'am.
Yawmun rana ce yakunu fihi almu'minuna alkafirin, wanda mu'minai za su gaje, za su wawashe kayan kafirai. Shi lamarin Allah wato kaya biyu yake yi. Kowane ɗan adam yana da gida a aljanna kuma yana da gida a wuta. Haka Allah ya shirya abu. Ko kafiri ne mutum yana da gida a aljanna kuma yana da gida a wuta. Ko mumini ne mutum yana da gida a aljanna, yana da gida a wuta. Idan an je lahira su kafirai sun shiga wuta, to waɗannan fulotai da gidaje nasu na aljanna mu za mu gaje shi. In ji Allah, ulaika humul warithuna alladhina yarisuna firdausa, haje yarisuna firdausa. Su kuma daman namu din su je su gaje can. To ka je ma gurin su je can su karɓa. A haka hadisin manzo Allah ya yi bayani na hadisin na Imam Bukhari cewa duk mutumin da ya mutu za a kawo masa manzon Allah cikin kabari. Sai a tambaye shi, kai me tsakaninka da wannan Annabi Muhammadu kenan? Idan mutum ya ce wannan shine Annabi Muhammadu ma'aikin Allah wanda ya zo mana kuma mun yi imani, to shikenan sai a ce to kai kaga gidanka can a wuta da baka ansa ba, amma yanzu kai dan aljanna ne. Saboda haka sai su yan aljanna su gaje gidan kafirai na cikin aljanna, su kuma kafirai a hada musu can. To shine at-taghabun din, da wato kamanga wadda take ranar da za a mallake kayayyakinsu, shine wato da akai manazilihim, da karɓe masaukansu, wa alihim, da iyalansu, fil janna, a aljanna, law amanu, da a ce kafirai sun yi imani. Allah Tabaraka wa ta'ala ce
ومن يؤمن بالله ويعمل صالحا يكفر عنه سيئاته ويدخله جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا ذلك الفوز العظيم.
To ga sakamakon duk wanda ya imani, me za a yi masa? Allah ya ce wa man yu'min billahi, wanda ya imani da Allah, wa ya amal salihan, yi aiki na gari. Bayan imani fa sai ya aiki. Kada mutum ya ce a shi ya yi imani shi ba zai sallah a fili ba, ba wanda yake wa Allah yake wa, sai ka yi aiki a fili. Imani ba zai wadatar ba sai da aikin gabai. Shi ne Allah shi haɗa magana imani da aiki. Nukaffir an ko yukaffir, an karanta yukaffir da wato hikayatul gaibi kenan, ko nukaffir da nunul jami, duk dai Allah ne. Za mu sitirta masa sayyi'ati, dukkanin munanan ayyukansa. Wani dukkan jannatin, kuma mu shigar da shi aljannatan da tajri min tahtiha al-anharu, ƙoramu na ni'ima suna gudana a tsakankanin aljannarsa. Kuma su ‘yan aljanna khalidina fiha abadan, masu dawwama ne a cikin aljanna har abada. Zalikal fawzul azim, lallai a samu aljanna a shiga shine babban rabo. Kanka a cikin takura ko ta rashin lafiya ko ta rashin wadata ko wani abu, idan ka gigice to baka fahimci ayar ba kenan. Idan ka gigice ashe baka fahimci faɗin manzon Allah ba. Yanzu ka yi fushi da abin da Allah ya kaddara ba zai same ka ba, kuma kai ta bakin ciki bai same ka ba, da wa kuke rigima kenan? To shi sa Allah ya ce wa man yu'min billahi, wanda duk yayi imani da Allah iya da cewa babu wani abin da zai kubuce maka in dai naka ne, kuma babu abin da zaka samu in dai ba naka ba ne. To wanda yayi imani da Allah ya haɗi kalba, shikenan ya hutar da zuciyarsa, shine ya haɗi kalba. Wanda iya yarda da Allah, iya yarda da wannan hukunci, shikenan ya huta. Ba shi ba rigima cewa mun taso da wane, wane yayi kuɗi ni talaka ne. Ba ɓacin ran da mutum zai je isha madara fiya fiya don ya mutu. Ba ɓacin ran da mutum zai je sakale kansa saboda talauci. Ai tun da an cewa wa man yu'min billahi yahdi qalba, duk wanda ya imani da Allah to ya huta. Allah ya ba mu imani da Allah. Kwanciyar hankali musamman a irin wannan lokaci da ake cikin matsaloli, mutum ɓacin rai ta sa wani ya gudu, wani ya rataye kansa, wani ya kaza, saboda bai haƙura ba, gani yake kamar cewar shi da rabansa ba a bashi ba ne. To kai da aka yi kama ba amma komai ba. Da an ga dama ba ma a jakin za a yi ka ba, ko a biri ko a kwaɗo, kwata-kwata ba za a yi ka ba. Me za ka yi? Ko mutuwa da aka ce idan an mutu za a tashi, Allah ta zumma idan sha an shara. An gwada wannan. Ko duk aikin da kai na ibada sai an zo za a tashe ka. Yanzu a tashin alƙiyama Allah ya ce ya fasa. Sai me? So what? Sai me ke? Ba na in ya ce ya fasa, dan ka je da aikin hajji da karatun Qur'ani da sallah, kai kana jiran aljanna ta cika kawai zaka samu, kuma aka ki taso ka. Akwai tanda zaka ɗauka shi Allah gani? Ba to saboda haka Allah ya ma komai. Da Allah al'umma manzo Allah mu kwanta da hankalinmu. Musamman a irin wannan lokaci da ake cikin kangi. In na ce kangi ba a Najeriya ta arewa, tunda mu karatunmu na duk duniya ne. Yau don wani wasu bai san ma ana yi. Wani waya ta mutu kwanakin baya ba tura wani karatu ba. Ka san a inda yake? A Holland yake. Zai na holewa. Yana Holland yake. Na ce waya ta ce ta mutu ba caji, ya ce a Najeriya haka ake? Ya ce haka ake. Na ce Allah ya kawo ka, ya ce a to shi kenan. Za mu gudu a ɗan nan ne. Saboda ka irin wannan hali da aka shiga ciki na matsalolin rayuwa, idan mutum bai ya fawa zuciyarsa ruwa ba ya kwantar da hankalinsa, sai je ya halaka. Allah ya kare. Shine abin da wannan hadisi yake magana, wannan aya take magana da wannan hadisi da ya fassara wannan nassi na manzon Allah. Al-mu'min fi rahatin, Shehu Ibrahim ya ce mu'mini bai dan hutu ne, ya alama annahu la yakunu illa ma arada Allah. In dai mutum ya san ba abin da zai kasance sai abin da Allah ya nufi, wallahi ka shiga hutu. Ba ko kwabo a jikinka a tema zaton kai mai kuɗi ne. Kwanciyar hankali ce. Amma wani ya tada hankalinsa, ga akwai ɗin ma babu yake kira kullum, kuma sai ta zo. Tunda annabi ne ya ce albala'u muwakkalun bil mandiki, bala'i da baki ake gayyato shi. Kullum ka ce alhamdulillah. Jama'a alhamdulillah.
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 Muna cikin walwala, alhamdulillah. Alhamdu wa shukuru. Alhu alhu. Ai nan muka fito da wannan karatu. Duk inda ka yi shi a nan muka yi shi.
Alhamdu wa shukuru alfu alfu lillah, salli alal Mustafa Muhammad Abdullah. Kullum ka rayu cikin godiyar Allah, ka rayu cikin godiyar Allah, shikenan. Yawa, shikenan. Mun gode.
Alhamdulillah.
Yawa, shine shi Ibrahim yana ya ce al-mu'minu fi rahati. Wallahi mu'mini dan hutu ne. Ya alama in dai ya san annahu yanda lamari yake, la yakunu illa ma arada Allah. Ba abin da zai kasance sai abin da Allah ya hukunta. Wa man yu'min billahi, wanda ya imani da Allah, fi qawlihi, a cikin maganarsa, innal musibata bi qada'ihi, cikin cewa duk wata musiba da hukuncin Allah ne, ya haɗe kalba ya huta. Man alima anna kulla ma waqa bi hukmillah wa qada'ihi zalika qalbu qadita da zuciyarsa ta shirye ne saboda dan haƙuri alaiha ga wannan abin da Allah ya hukunta masa. Wallahu bi kulli shay'in alim. Masani ne fa Allah. Ana sane. Duk wani abu da ya gani Allah yana sane. Ka buga, ka buga, sai baka iya buƙatar ka. Yana sane. Sai abu ya taso ka rasa inda zaka yi, sai ya biya buƙatar, sai a wuce. Kai da yawa kake so a baka. To ai ya san kana so da yawa din. Kuma shi ya hana. Shi yasa ya kuya kuma ya bayyana. Al-awwalu ne al-akhiru, kuma al-zahiru kuma al-batin. Shi fili ne kuma koye. Kuma ya ce wa ma kunna ghaibina. Mu ba mu kuya ba. Amma kuma kai ba za ka gan shi ba, la tudrikul absar wa yudrikul absar wa huwa al-latiful khabir. Ya buya ba za ka gan shi ba. Tunda in fitowa ya ce za ka gan shi, in wani ya ji talauci ya talauci gidansa za shi. Ya ce ya zo duk abin da za sai dai a yi, to ba ban gan shi ba. Wallahi yan tikiban zamani, wallahi a wannan zamanin da aka yi matsala, in Allah an san gidansa, in an san zuwa za a yi, kuma za a yi fito, wani zuwa zai rukume shi ce shi kai shi kawai. Ya buya kuma amma a fili yake. Ya ce wa makon na ga'ibi na. La ta bi da kabilai ne fa.
Idan tana cewa.
Allah ka ba mu haƙuri da sallama.
Amin.
Wallahu bi kulli shay'in alim. Yace ne.
وأطيعوا الله وأطيعوا الرسول فإن توليتم فإنما على رسولنا البلاغ المبين.
Wa ati'u Allah, kawai dai magana ku bi Allah. Wa ati'u rasul, ku bi annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi
Wasallam. Magana Allah da manzon Allah, in dai Allah za ku bi sai ka hada da annabi. Yawa, duk inda aka raga sabilu salamin iktifai salati. Wa ati'u rasula, ku bi manzon Allah. Fa in tawallaytum, idan kun juya baya, fa inna ma ala rasulina al-balaghul mubin. Abinda muka dora wannan manzo namu ya isar, kuma ya isar. Wanda ya biya haye, wanda bai bi shi kenan ya halaka, Allah ya kare. Yace me?
الله لا إله إلا هو وعلى الله فليتوكل المؤمنون.
Allah, Allah la ilaha illa hu, ba abin bauta da gaskiya sai shi. Wa ala Allah falyatawakkalul mu'minuna, mu'minai dai ga Allah za su dogara.
يا أيها الذين آمنوا إن من أزواجكم وأولادكم عدوا لكم فاحذروهم وإن تعفوا وتصفحوا وتغفروا فإن الله غفور رحيم.
Wannan aya sababin saukarta, wasu daga cikin musulmai sahabban manzon Allah a lokacin da suke nufin hijira za su bi manzon Allah daga Makka su tafi Madina, sai matayensu suka dinga nuna su masoyansu ne kuma ba za su bi su ba. Suka dinga yi musu shagwaba, ‘ya'yansu suka dinga kuka. Saboda haka sai suka zauna suka ƙi bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Madina. Har sai da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo fatahu Makka, sai waɗannan mutane da ba su bi manzon Allah ba saboda matansu sun nuna cewa ba sa son su bar su su bi manzon Allah, ga su kuma su musulmai ne. Sai suka ga abokansu sahabbai waɗanda suka zauna da manzon Allah a Madina, wasu sahabban ko kusan dukkansu sun zama masana addini, masu ilimin shari'a, shiryayyu da sanin ulumu fiye da su, saboda su ba sa tare da manzon Allah, ma'ana a gari ɗaya. Saboda haka su sai zamana suna ta dana sani, hamma suna so su yi azabtar ga matayen nasu. Sai Allah tabaraka wa ta'ala ya ce a'a, su yi haƙuri, kar su yi musu azaba. Amma dai magana da yawa, ya ku masu imani, ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku masu imani, ji Allah, Inna min azwajikum, haƙiƙa ku kula da kyau, kuma wannan aya ta jage za ila mil qiyamati. Da yawa mata suna hallaka mazajensu, so da yawa ‘ya'ya suna hallaka iyayensu saboda soyayya. Da yawa mutum zai nufin aikin alhairi ko kyauta ko sadaka ko wani isani, don ya gaya matarsa to ba za a yi abun ba. Idan mutum ya zama mawadaci, mawadata sun san wannan. Da yawa akwai matan da suke ‘yan baƙin ciki ne na ƙarshe, ba sa son wani ya rabu mijinsu ya ƙaru da komai. In kaga ka karu da mijinta har tana son a kaɗuwar, wala Allah bautar da kai take. Shi yasa so da yawa malamai masu hikima suka ce idan mutum yana da wadata ko zai iya yin kyauta, idan ya fahimci matarsa ranta yana ɓaci tana da ciwon hasada, to ba sai ya gaya mata. Kawai ya yi abinsa don zatin Allah, ga iyayensa ne, ga ƙannansa ne, ga ‘yan uwansa ne, ga al'ummar manzan Allah. Da yawa wani aikin namiji zai ɗauko zai yi, amma matarsa a cikin zuciya ba ta son a yi abu. Inda shawararta za a bi, da yawa wasu alhairan ba za su yi ba. Shehu Ibrahim a cikin wannan shiri yake cewa ko wannan karatun da muke na wannan tafsirin, inda ta matan mu muka daka ba za mu iya yi ba. Sai wani yake cewa Shehu kamar ya ce in ka auri mace ta zarge kullum ka zauna da ita kana koɗa ta, ka ki fitowa makaranta.
Gaskiya.
Ke Indiya ce, ke kaza ya ce, ko ba Indiya ba ce. Sai ka zauna a cinye lokacin karatu. Abin da Shehu Ibrahim ya faɗa a cikin wannan aya kenan, kuma haka yake. Abin da ya sa na zuƙo wannan abin saboda na kalli lokaci ne mana yana kallon mu. Saboda haka anan Allah ya ce wanda zina amanu, ya ku masu imani, inna min azwajikum, da yawa daga matayenku wa auladikum, da ƴaƴanku, aduwan lakum, wallahi maƙiyanku. Ku ya hattara, wasu daga cikin matanku, ba fa sai aka yi duka ba. Min aka ce muna fagen larabci.
Na'am Shehu.
Min harfu tab'idin ne ai ko? Bangare ya ce. Da yawa wasu daga cikin matanku da 'ya'yanku maƙiyanku ne, maƙiyanku ne, in kun sake musu wallahi za su kai ku wuta. In ji Allah. Kuma in baka yadda ba, kada Allah haɗa ka da maƙiyata.
Amin.
Ai da yawa a gidaje in ka ga ana ta rigima Alhaji, an auro ta ana ta rigima, ka san lissafin ta? Ka ba mutu.
La ilaha illallah.
Gidanta ne, gidan yayanta ne, ba lissafin rayuwar ka ake ba. Lissafin ta haifi namiji can, ta haifi kaza can, ta haifi kaza can, to kaza za a yi, yanzu za a rabar da kaza, yanzu lissafi ake. Da tana da yaƙinin da ita da 'ya'yanta sai sun riga ka mutuwa, ba za a yi rigima ba. Amma da kai mutuwa ake baka. Shi da Allah ya ce wasu daga ciki maƙiyanku ne, ku ya tara. Ji Allah fa ba ji ni ba.
Na'am.
Yawa. Kuma an ka ƙi ji ba ka ƙi gani ba.
Gaskiya ne.
Yawa. Min ya ce, saboda haka aduwwan lakum fa hazaruhum, ku yi taka tsantsan, ba kowane abu bane za ku dinga sakankancewa. Shine an tu'i'uhum fi takallufi, cikin duk aikin da za ka yi na alhairi. Duk aikin da za ka yi na alhairi ka ce sai in matarka ta yarda, to wata rana ba lalle ta ɗora ka kan alhairin. Amma wata rana kuma sai ta ɗora ka kan alhairin. Tunda shi Allah wandara ne yayi. A matan kuma sai a samu sun fi mazajen su hankali, sun fi mazajen su san kyauta ɗin, sun fi mazajen su imani, sun fi mazajen su shiriya. Wani iri na haɗi na Ubangiji sai ga saliha an haɗa ta da wanda yake ba salihi ba, ko kuma salihi an haɗa shi da ba saliha ba, ko saliha haɗa ta da salihi, ko kangararre haɗa ta da kangararre, duk Allah baya ba abin da baya. Shine anan Allah tabaraka wa ta'ala yace wa in ta'fu, amma idan kun masu afuwa, tunda suna da raunin hankali, afuwa ake musu. Idan kun musu afuwa, in ji Allah, a cikin riƙe ku da suke muku aikin alhairin nan ba, tun daga maganar hijira ko kuma wani aikin alhairi ta hana, wa tasbihu ku da kai, wa taghfiru kuka yafe musu, to duk kuskuren da za su fa inna Allah ghafurur rahim. Kuma ai kuna son gafara Allah, sai kun saka su a cikin Kogin afuwa. Eh, sai kun saka su a cikin kogin afuwa, ko da sun yi abin da yake rijiya ta ba da ruwa, guga ya hana. To shine abin da Allah ya faɗa. Shehul Islam ya yi dogon bayani ana, amma mun riga mun gama zuƙo abin saboda yanayi na lokaci. A ƙa'idar Larabci dai, kamar da muka faɗa, min Allah ya ce, ba duka ba, saboda kada wani ya ji karatunmu ya ce duk mata ake nufi. A'a, ba haka ba ne. Su mata suna da kima a cikin addini. Annabi sallallahu alaihi wasallama lokacin da ya dawo daga kogon Hira, gurin wa ya tafi? Gurin na Khadija ya tafi. Sannan a sulhu Hudaybiya, sahabbai gaba ɗaya sun kusa Allah ya tsine musu. Wace ce ta jawo Allah ya musu gafara? Ummu Salama ce. Sannan ga irin maganar mahaifiyar Annabi Musa da ainihin yayarsa da makamantan irin wannan. Alayi halin da Alkur'ani babu tanakuri. Wannan min ɗin kawai ita ta nuna cewar ba duka Allah yake nufi. To Allah ya ba mu mata na gari da sa su a cikin ayyukan alkhairi, wanda in mun yi niyyar alkhairi su sa mu yi, in mun yi niyyar abin da yake ba alkhairi ba su sa mu ki. Allah ya ba mu abin da za mu yi al'umman manzo Allah hidima kamar sai na Rasulullah. Dan uwa, lokaci ya kalle mu cincini, za mu tsaya a nan. Fatan abin da muka karanta shi daidai, Allah ya ba mu ladansa, wanda muka yi kuskure Allah ya yafe mana. Allah ya ciyar da al'ummar manzon Allah gaba, musamman matsalolin da ake fama da su a Najeriya na harkar tasarifi. Allah ya rangwanta. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin fatihi lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa nasir al-haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.